Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan rediyon Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa hukumar yaƙi da fataucin miyagun ƙwayoyi reshen Kano ta ce aikin da take na tantance 'yan takarar ciyamomi da kansiloli don gudun barin 'yan ƙwaya su yi takara ya fara haifar mata da ɗa mai idanu. Domin an gano wasu 'yan takara da bincike ya nuna suna tsotsar maro, wasu ma har ƙwayar nan suke afawa mai sa marisa. Zaƙin zaƙa fere wai mai gida da fere kabewa. Wani abokin saurayi da ya fi mai kora shafawa ya samu tikitin zaman gidan wakafi bayan cin zarafin budurwar abokinsa don kawai ta samu saɓani da saurayinta. Ziyarar gani da ido da Freedom Radio ta kai tashar jirgin ƙasa da ke Civic Center a nan Kano ya gano yadda mutane ke shigowa daga Kano daga wasu jihohin su kwana a filin da 'ya'yansu, washe gari kuma su tashi su shiga gararan ba a gari, wasu ma an ce a nan ake haifarsu. Ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa ta yi barazanar hawa Rimin Gafiya kuma ta faɗo a Najaɓa matuƙar hukumar DSS ta ci gaba da riƙe shugaban ƙungiyar da aka kama. Waɗannan duka da ma ƙarin wasu labaran na nan tafe a cikin shirin Inda Ranka na wannan lokaci. Ku dakace mu.